To fa, Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fito ya bada martani akan zuwa dinner Sheikh Kabir Gombe, inda har ya amfani da kalmar jahili wajen bada martaninsa. Idan ba ku manta ba, a wajen Professor Isa Ali Pantami fa ya ce a dinga yi mutum uzuri, baka san abin da ke cikin zuciyar mutum ba, Allah ne kaɗai zai judging mutum.
Ne ka fito ka zage shi, ka ce a kwaɗayi ya kai shi wajen dinner, a kwaɗayi ya sa yayi wa'azi. Ka shiga zuciyarsa ka gani ne? Kana ka karanta gayyatar da aka masa?
To bara ku ji abin da Dutsen Tanshi ya ce.
Wasu 'yan tsanani, ba ku san niyyar mutum ba, kun zo kuna zargin sa. Allahu akbar. Albishirin ka ya jahili. A shari'ar musulunci, abin da ya tabbata sabo, to ba ruwan shari'a, ba ruwan addini da niyyar mutum. In dai sabo ne, ba tilasta ka aka yi ba, ba da rashin sani ba, ba da mantuwa ba, wallahi niyya ba ta aiki anan. Duk abin da Qur'anin ya hana shi ake aikatawa a aikace. Da Allah, irin wannan guri ne wurin karatun Qur'ani? Ba wulakanta Qur'ani bane? Qur'ani bai hana kada kada ba. Da zo na ja ayan wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah. Lahwal hadith, kaje ka tafsirin sa Ibn Abbas, sauran malamai sun ce duka sai kiɗa ne. To a lokacin ana kiɗa. An gama kiɗa an zo Qur'ani, ko an gama karatun Qur'ani an kiɗa, kaga an haɗa barna, an haɗa daidai da barna a lokaci guda. Taɓa kiɗa taɓa karatu. To a musulunci babu taɓa kiɗa taɓa karatu, babu wannan a musulunci. Sai dai taɓa karatu, amma ba taɓa kiɗa taɓa karatu ba, babu wannan. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku ga mutane gaskiya. A social media muka gani, mu yaɗa wa duniya aka yi wannan barnar, kowa ya gani. To in mun ce ba daidai bane, me tajassus a cikin nan, me tajassus? Haka malamai, ku ji tsoron Allah. Allah yana kallon ku. Kamewa tana da kyau ga kowa. Amma har a san malami ya ce wai shigan da ta yi na kamala ne, har yana kira da wai ai koyi da ita. Malam, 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 ka ji tsoron Allah. Malam, ka ji tsoron Allah. Malam, ka ji tsoron Allah.
To sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya ci gaba da dora mu akan daidai. Allah ya sa mu dace. A halin yanzu fa ana can ana yi wa 'yan Kano dariya. Ni ma saboda tsabar kunya simi simi na bar wajen na zo don muku bidiyon. Wanda ba sani ba, gwamnatin jihar Lagos ta fitar da budget din 3.05 trillion. A yayin da mate ɗinta, wato sa'ar jihar Lagos, Kano kenan ko, ta fitar da budget ɗin 549 billion. Abun kunya ba iyaka na aka tsaya ba fa. Kannan mu 'yan Kaduna, wanda duk duniya ta san da cewa mu 'yan Kano yayin su, sun linka Kano sau biyu a kawo wa Najeriya kuɗin shiga a 2023 Q1. Kar mu gari Kano ta kawo 89 billion. Kano ko bata cikin top 10, ta kawo 40 billion. Ajiye maganar wasa a gefe. Shin me yasa jihar Lagos ta fi kowace jiha kawo kuɗin shiga a Najeriya? Shin hakan na nufin mutanen jihar Lagos sun mutanen Kano fita kasuwa, kuma sun fi su ƙarfin zafin nama, kuma sun fi su hard working? Wasu masana ilimin economics, ko in ce masana ilimin tattalin arziki fa, sun ce babban dalilin da yasa Lagos ta fi Kano kawo kuɗin shiga shine na farko, yawan manyan-manyan kamfanonuwa da kuma masana'antu da ke Lagos. Waɗannan kamfanonuwan da kuma duka masana'antun da ke Lagos fa suna biyan kuɗin haraji. Ɗaya daga cikin misalin su, Dangote Refinery. Ta tashi biyan haraji, haraji zai fito a ƙarƙashin gwamnatin Lagos. Sannan na biyu, tashar jirgin ruwa. Duk wani kadara za ta shigo ta ruwa ta Najeriya, mafi yawancin su ta Lagos suke shiga. To duk kayan da aka shigo da shi Najeriya, inda ta Lagos ya shigo fa, to fa Lagos tana da kamasho a cikin shi. Wanda hakan ne yasa wasu mutane suke ganin da cewa fa jihar Lagos kamar tana zuƙe jinin sauran jihohi da ke Najeriya, musamman Kano. Domin duk kayan da kuke gani a Bata, Kwari, Kurmi, ba ta sama ake shigowa da su ba, ta ƙasa ake shigowa da su. Wasu da yawa daga cikin kamfanonuwan nasu suna Lagos ne. A ina suke biyan haraji? A Lagos. Amma fa duk da haka akwai mutane suke ganin da cewa fa kuɗin shigar da jihar Kano ta kawo fa yayi kaɗan, abin a duba ne. Ina ganin da cewa tabbas akwai ta kulalliya a ƙasa da ya kamata a je a binciko. Shin me ra'ayinku akan wannan abin da ke faruwa? Kan na ga wani ɗan Kaduna a comment section ina. Ana sa mu dace.